ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
يومنا 15 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirar Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na al-Imam Malik. Jiya mun kare suratul Qasas, yau kuma insha Allah ta'ala za mu shiga suratul Naml, domin taso ne daga ƙasa zuwa sama. Suratul Naml sura ce makiya, kuma an kira ta da wannan suna saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan kalma ta annaml a cikinta. Hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan kalma, shi yasa ake kiranta da sunan suratul namli. Annaml shine turuwa ko tururuwa. Wannan shine mafi shaharan sunan wannan sura mai girma. Haka Imam al-Bukhari ya kira ta da sunansa abin nan cikin Sahih al-Bukhari, haka sunan Tirmidhi ma, Imam Tirmidhi haka ya faɗe ta. Wasu malamai suka ce ana kiranta da sunan Suratu Sulaiman saboda labarin da Allah ya ba da na Annabi Sulaiman a cikin takar Allah ya faɗi wannan labarin. Wasu kuma malamai ma suka ce ana kiranta da sunan Suratul Hudhud saboda Allah ta'ala ya faɗi al-hudhud. Wa tafaqqada at-tayra fa qala maliya la ara al-hudhuda. Waɗannan dai kalmomi duka sun zo a cikin wannan sura, amma dai mafi shaharar sunanta shine Suratul Naml. Kuma wato sura ce makkiya da ittifakin malamai, da yake an dan samu a sabanin wasu daga cikin malamai yan kaɗan, amma dai zance mafi inganci cewa gaba ɗayanta makkiya ce. Kuma wannan sura mai girma ita ce sura ta 48 a cikin jerin gwanan wato surorin da Allah subhanahu wataala ya saukar da su cikin Alkur'ani. Ta sauka bayan wannan, bayan suratul Shu'ara, bayan surar da in mun gama za mu shige ta insha Allah. Kuma gabanin Qasas, gabanin wadda kamar yadda suke jere, to haka Allah ya saukar da su. Ash-Shu'ara, An-Naml, Al-Qasas. Kuma dukkan su kaga suna da tsatsa, suna farawa ne da ta, tasim mim, tasin, tasim mim, jere suke daga wannan sai wannan sai wannan, kamar yadda ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas. Wannan sura tana da ayoyi kusan 93 zuwa da 4. Wasu malamai suna cewa da 5, wasu malamai na cewa 94. To wannan sura mai girma, kamar sauran surorin Alkur'ani mai girma, tana da manufofi da darussa da karatuttuka da take koyarwa. Muna ganewa ko? Akwai saƙonni a taƙaice wanda wannan sura mai girma ke koyarwa. Na farko, wannan sura mai girma ta buɗa da ainihi abin da yake nuni zuwa ga mu'jiza ta Alƙur'ani mai girma. Ta yin balagan tsarin Alƙur'ani mai girma da kuma wato maɗaukakan manonin Alƙur'ani, da abin da haruffa guda biyu suke yin nuni zuwa gare shi, abin da ake cewa alhuruful muqatta'a.
Ta da sin. Buɗe surorin Alkur'ani mai girma da waɗannan haruffa ɗin yana nuni cewa Alkur'ani mai girma gagararren littafi, saboda gabanin Alkur'ani sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taba ganin wani mutum ya buɗe maganar shi ba da Larabci ya fara da waɗannan harufan ba. To fara wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wurin karatun Alkur'ani da waɗannan haruffan yana nuna to abin da yake karantawa gagararren littafi ne. Sa'an nan wannan sura tana bayani game da fadakar da mutane game da sha'anin Alkur'ani da kuma cewa Alkur'ani shiriya ne ga wanda Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe mai shiriya da shi, banda waɗanda suke jayayya cewa Alkur'ani ko daga Allah yake ko ba daga wurin Allah yake ba. Wanda dai Allah ta'ala ya nufe shi da shiriya, wanda Allah subhanahu wataala ya nufe shi da shiriya, to Alkur'ani shiriya ne gare shi. Domin Allah subhanahu wataala cewa ya shiriya ne ga masu imani, ba kowa ba. Sa'annan wannan sura a cikinta akwai ƙalubale, tunkara da ilimin abin da ke cikinta na ainihi, ko kuma ilimin da ke cikin Alkur'ani mai girma na labaran annabawa. Akwai tahaddi, akwai ƙalubale cewa in kuna gardama to ina aka samu labarin annabawa, wa ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Da ba Allah ta'ala ya gaya mashi ba, ina za a samu labarin annabawa? Bai rayu tare da su ba, bai zanna tare da su ba, bai zanna ma garuruwan da suka zauna ba. To kaga kenan ya nuna Alkur'ani mai girma daga Allah subhanahu wataala yake. Sa'annan kuma a cikin wannan sura akwai lura da mulki mafi girman mulkin da Allah ta'ala ya ba annabi shi, shine wato mulkin Annabi Dawuda da kuma mulkin ɗan shi Annabi Sulaiman, da kuma abinda mulkin nasu ya kai na sani game da halayen tsuntsaye da halayen ƙwari da halayen dabbobi ma da aljannu, da abinda mulkin shi ya kai na ainihi girman ci gaba da haɓaka da wayewa ta wancan lokacin. Ta yadda sarauniya ta zo gidan shi ta yi ƙauyanci, gashi malami, gashi annabi, gashi sarki mai adalci, amma ya hita wayewa. Ta zo za ta shigowa gidan shi sai da ta kwankwahe kayanta, saboda ta haza ruwa ne, ashe madibi ne wurin. Ya ce ke madibi ne, ba sai kin ta kwankwahe gari ba, kawai kawai. To zamanin Annabi Suleiman wato mulki ya kai matuƙar wayewa da faɗaɗa da kuma ci gaba. Sa'an nan kuma sanannen abu ne cikin Larabawa, al'ummar da ta yi kowace shahara a wurin tsananin ƙarfi su ne al'ummar Samudawa. Sun yi abubuwa na ban mamaki sosai. Sai Allah subhanahu wataala cikin wannan sura Allah ta'ala ya yi nuni zuwa ga mulkin wato mai girma daga cikin Larabawa, shine ainihin masarautar Saba, ita dai masarautar Bilkisu ɗin. Allah subhanahu wataala ya yi nuni zuwa ga cewa lalle wannan sarauniya ce mai girma, Allah ya ba ta masarauta babba daga cikin sarautun da Allah subhanahu wataala ya bada a duniya. To a cikin wannan labari da Allah ya bada akwai nunin da Allah subhanahu wataala yake yi zuwa cewa lalle annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sako ne wanda yake tare da juya al'umma da kuma yi musu mulki na adalci. Sa'an nan bayan wannan sai mulki ya biyo baya, shine mi? Shine khalifancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma wannan sura tana nuna mana cewa lalle shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita ce za a tsaida ma al'umma mulki dawwamamme na adalci. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tsayar ma Bani Isra'ila sarautar abin nan Annabi Suleiman alaihi salam. To haka mu ma Allah subhanahu wataala zai tsaida mana mulki matuƙar dai mun yi adalci, matuƙar dai muna aiki da shari'a Allah subhanahu wataala. Domin kamar yadda Bani Isra'ila aka fifita su a zamaninsu, to mu ma a zamaninmu babu kamar mu. To mu da su ɗin da kowa ma babu kamar mu, mun yi kowa daraja.
Manzo Allah ya ce antum khairuha wa azamuha ala Allah. Ku al'umma ta kun fi kowace al'umma alkhairi kuma kun fi kowace al'umma girma. Ma'ana girman daraja. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. A cikin wannan sura akwai tattauna da mushrikai a wurin bata masa addinin su da kuma ƙaryatar da cewa babu wani abin bauta sai Allah. Ƙaryatar da Allah a abin nan allolinsu da suke cewa alloli ne suna bauta masu. To cikin wannan sura akwai ƙaryata. Ko ƙaryata wannan rayawar da suke yi da kuma ɓata labaran bokayensu da 'yan bugun ƙasarsu da kuma ainihi waɗanda suke yi ma allolin nasu hidima. Kasan da inda aka aje wasu alloli yana bauta, to akwai wasu mutane masu hidima suke gyara Allah, su shaye shi, su mai wanka, su gyara wurin shi. Kai kuma in ka zo roƙo sai ka aje wani abu, in an tara sai su kwashe abinsu. Don cikin wannan sura akwai wannan bayanin da kuma tabbatar da tashin alkiyama, cewa alkiyama gaskiya ce, da kuma bayanin waɗansu abubuwa da za su gabaci tashin alkiyama na tashin hankali da kuma sharuɗan tashin alkiyama. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. A cikin wannan sura dai mai girma akwai bayanin cewa alqur'ani ya mamaye dukkan littattafan da suka gabata. Sannan a cikin wannan sura mai girma akwai sasantawa da mushrikai da kuma ba su labari cewa sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ci gaba zaye da isar da alqur'ani ga bayan Allah, da kuma gargaɗin su da cewa ayoyin alqur'ani na gaskiya da sannu mutane za su gani. Ayoyin gaskiya da Allah ya saukar da su da waɗanda suke cikin sarari da sannu za su ganin su da idanunsu, kuma Allah ta'ala yana sane da su. Allah ya ce wa qul alhamdulillah sayurikum ayatihi fatarifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'maluna. Ita ce aya ta ƙarshen sura. Malamai suka ce a cikin wannan sura wato babu hukunci, a cikin wannan sura babu soke hukunci. Ma'ana wannan sura gaba ɗayanta ba hukunci ko ɗaya, labarai ne Allah yake badawa, tarihi Allah yake badawa da kuma labarai da tabbatar da girman alkur'ani, amma wani hukunci a ce ku yi kaza ku bar kaza babu shi. Muna ganewa ko? Allah ya sa mu dace. To wannan shine takaitaccen bayanin da wannan sura mai girma take kumshe da shi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu alkhairin da ke cikinta. Dama babu komai a cikinta sai alkhairi. To Allah ya sadar da mu da shi.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Allah ta'ala ce Bismillahir rahmanir rahim. Tasin. Mana za mu fara karatun wannan sura mai girma, suratul Namli, da sunan Allah subhanahu wataala mai yawan rahama, Allah mai yawan jin kai. Allah mai gaman makyauta a duniya ya ba mummuni ya ba kafiri. Mai keɓantacce kyauta a lahira ya ba mummuni, babu rabon kafiri. Allah ya raba mu da kafiri da kafirci. Tasin, zance mafi inganci babu wanda ya san ma'anarta sai Allah. Allah ta'ala ya ce tilka, waɗancan Ayatul qur'ani, ayoyin alqur'ani ne. Wa kitabin mubin, kuma ayoyin littafi ne wanda yake mai bayani dalla dalla, shine alqur'ani mai girma. Mana a cikin wannan sura mai girma, a cikin wannan aya, Allah yana bayyana, yana faɗakar da bayan shi akan girman da ke ga alqur'ani. Kuma Allah subhanahu wataala yana yin nuni, nunin da yake yi akan girman alqur'ani da kuma girmama shi. Allah ta'ala ya ce tilka ayatul qur'ani, waɗannan ayoyin alqur'ani ne. Kaga irin yadda muka faɗa cikin farkon suratul Qasas, tilka ayatul kitabil mubin. Nan kuma sai Allah ya ce tilka ayatul qur'ani. Allah duk yana amfani da tilka, wadda tilka Laraba suna amfani da ta ga wanda ke nesa, mace wadda ke nesa ka ce waccan, alhali kuma ya alkur'anin ga sunan wurin. To abinda muka faɗi can shine za mu ƙara maimaitawa nan, cewa Allah subhanahu wataala yana gaya ma ayoyin alkur'ani haka, ko ya ce zalikal kitabu, ko ya ce tilka ayatul kitabi, saboda ya nuna cewa ayoyin za su tashi daga inda suka sauka ne sai sun karhaɗe duniya gaba ɗaya, sai sun je da inda mutum yake iya zuwa wurin. Kuma gashi nan sun je. Yanzu babu ƙasar da babu ayoyin alkur'ani mai girma, babu ƙasar da ba musulunci. To kaga ayoyi ne masu dogon zango. Babu wata ƙasa, babu wani gari, babu wani lungu ko sako face sai ayoyin alkur'ani sun haɗa wannan wurin, da san mai so ko kuma da ƙin mai ƙi, ko kana so ko ba ka so, sai sun je. Kuma ga sunan ma suna ta zuwa. To shi yasa Allah ta'ala dan ya nuna mu haka sai ce tilka, waɗancan, alhali ga sunan gaban mutane. Ayatul qur'ani, ayoyin alqur'ani ne, wa kitabin mubin, sannan kuma ayoyin littafi ne wanda yake bayyananne. Ma'ana waɗannan ayoyin alqur'ani su ne mafi ɗaukaka ayoyi, domin Allah ta'ala yana da ayoyi, amma mafi ɗaukakar su su ne na ƙur'ani. Rana da wata mine ne? Sama, ƙasa, mutum, aljani. To da ayoyin alƙur'ani sun fi su girma, kuma su ne mafi ƙarfin bayanai waɗanda za ka ganewa a gamsar da kai, a gamsar da kai, a gaya ma saƙon Allah ka ji ya ratsa ma zuciya, sai ayoyin alƙur'ani. Kuma su ne dalilin da ya fi tawa ga hili ƙarara ka fahimce shi. Kuma su ne ayoyi waɗanda suka fi nuna ma mafi girman abubuwan da kake so ka samu a rayuwarka. Duk wata manufa da ke gare ka, to ayoyin alkur'ani sun fi bayyana maka wannan manufai. Yadda kake so ka samu rayuwa mai daɗi ko, to ayoyin alkur'ani su za su bayyana maka. Ka cimma burinka, ka biya bukatarka, ka kai inda kake so, to sai ayoyin alkur'ani su kaɗai ne za su bayyana maka haka. Sa'an ayoyin alkur'ani suna nuna ma mafi alherin ayyuka. Duk abin da suka ce ka yi, to shi ne mafi alheri. Muna ganewa ko? Kuma suna nuna ma mafi tsarkin halaye, halaye mafi kyawu, mafi tsafta, mafi tsarki, wanda ya kamata a ce ɗan adam ya siffanta da su. To ayoyin alkur'ani suke nuna maka wannan. Ayoyi ne waɗanda suke ba da labarai na gaskiya. Duk labaran da ke cikin alkur'ani gaba ɗaya labarai ne na gaskiya, abin an yi shi. Sai alkur'ani shi kadai ke da wannan siffa. Sa'an nan kuma ayoyi ne waɗanda suke nuna maka wato umarninnika masu kyau. To abin da Allah za ya cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku aikata kaza, to in ka ji hankalinka za ka ga wannan umarnin na Allah umarni ne mai kyau. Da kuma hani daga dukkan wani aiki wanda yake mummuna. To abin da Allah ya ce kakku yi, to da kadi ba za ka ga babu alheri cikin shi. Haka ma suna yin nuni su faɗakar da mu, su hana mu aikata duk wata ɗabi'a muguwa. Da ka kalli ɗabi'a muguwa da Ƙur'ani ya ce ba ya da kyawu, ba ta da kyawu, to za ka ga haka ɗin ne ba ta da kyawu. Ka sa hankalinka ku in an karanta ma, je ka yi tunani da hankalinka. In baka yarda ba karara, je ka yi ta tunani, domin Allah cewa ka zanke tunanin, ka je ka yi tunanin, ba za ka gano komai ba sai sharrin wannan muguwar ɗabi'a.
To ayoyi ne waɗanda sun kai matuƙa wurin fitar wasu ƙarara. Shi yasa Allah ya ce wa kitabin mubin, ayoyin littafi ne bayyananne, kuma bayanin su ga zukata, zukatan da suke masu haske, to wannan bayanin ya kai matuƙar irin yadda rana ke bayyana. Mana ƙarara suke ga hili, ba ɓoye suke ba, amma ga wanda Allah ta'ala ya magyaɗar dogo. Wani sai a karanta mai alkur'ani ba zai fahimci komai ba, saboda zuciyar babu haske, ba ta da kyau. Da haka ka yi ƙoƙari ka zamanto cikin mutanen da duk lokacin da ake karanta ma alkur'ani kana jin daɗi, kana ganin haske. Yawa, ka yi ƙoƙarin sabo da ƙur'ani, ka saba da shi. In ma baka saba ba, to yanzu ka fara. Kar ka yi sabo, ka saba da komai, amma alkur'ani baka saba da shi ba. Duk wata shegantaka, duk wata shiriri ta ka saba da ita, amma banda Qur'ani, littafin da Allah ya yi ka dan ka karanta, amma ce ka ki sabawa da shi. A ce jininka ya haɗu da komai, amma banda Qur'ani. Ka san musiba ta kai yadda ta kai. Da haka ayoyin Alkur'ani, saboda girmansu da bayyanansu, wato ayoyi ne waɗanda suke nuni akan imani da Allah subhanahu wataala. Suna gaya ma wane ne Allah, me Allah ya da zaka imani da shi. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ayoyin Alkur'ani ke karanta ma cewa lalle mahaliccinku Allah shine wanda ya sammai kuma ya kasai a cikin kwana 6, sa'an nan ya ɗaukaka, ya daidaitu, ɗaukaka da daidaito da ta dace da girman shi akan al'arshi. Yughshil lailan nahara, Allah ta'ala ke sa dare ya rufe yini, ko yini ya rufe dare. Yatlubu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Allah ne ya hure rana da wata da taurari duk da umarnin Allah subhanahu wataala. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Qur'ani ne ke nuna ma wannan. Shi ke ayoyin Alkur'ani su ne suke kiran ka zuwa gami kai imani da Allah. Aminu billahi, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah subhanahu wataala. Kuma ayoyin Alkur'ani su ne waɗanda suke kiran mutum zuwa ga yaƙini. Allah ya ce hum bil akhirati hum yuqinun, su suna da yaƙini da sakankancewa da tabbas game da ranar lahira. Kuma ayoyin Alkur'ani su suka baka labarin gabanin zuwa Alkur'ani mutane ba san lahira ba, ba san mutu za a tashi ba. Shi yasa ma ana gaya masu ka ce ya ba yi ba, an daɗe, to har yanzu ba tashi ba kuma. To ayoyin Alkur'ani su za su baka tabbas cewa lalle in an mutu za a tashi. Sai Allah subhanahu wataala ya baka labarin Allah ta'ala yana saukar da ruwan sama a ƙasar da ta bushe sai ta jiƙa, da an kwana ɗaya kwana biyu sai ga ciyawu na hitawa daga cikinta. Allah ya ce to yadda kaga ruwa yana sauka a kanta, bayan kwana biyu ciyawa ta hito, to haka ranar alkiyama Allah zai fitar da mutane da kabarbaransu. Kaga sai ka yarda. Allah da ya wannan, mi zai hana ya wancan? Kuma shi ya fara halittar na Adam, mi zai hana ya sake halittar shi kuma? To da ayoyin Alkur'ani su ne suke kiran mutane zuwa ga kaiwa ga yaƙini. Su ne ayoyi waɗanda suka ba mu labari game da gaibubbuka waɗanda suka wuce da kuma gaibin da zai zo nan gaba. Mai Alburda ya ce lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami. Basu ayoyin Alkur'ani ba su haɗu da zamani ba, amma suna ba mu labari game da tashin alkiyama. Domin tashin alkiyama shine gaibi mai zuwa, babu wanda ya gan shi, amma saboda Allah ya ba mu labari mun yarda yana tahi. To akwai gaibubbuka da suka wuce kamar labarin Adawa da Samudawa. Kaga waɗannan sun gabaci saukan Alkur'ani mai girma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ga su kuma cikin wurare da yawa Allah ya ba da labarin Annabi Adam, ya ba da labarin mala'iku, ya ba da labarin tattaunawa da aka yi tsakanin Allah da mala'iku game da halitta Annabi Adam. Abin da ya faru tsakanin Annabi Adam da Iblis, abin da ya faru a cikin aljanna har aka hidda shi daga cikin aljanna din, duka Alkur'ani ya ba da labari. Duk waɗannan abubuwa ne da aka yi tun farkon duniya. Aka zo aka ba da labarin Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, Annabi Ibrahim da 'ya'yan shi da zuriyar shi, sai haka dai. Duk waɗannan labarai ne waɗanda suka riga suka wuce, amma Alkur'ani mai girma duk ya ba da labarinsu.
Saboda girman ayoyin shi, saboda ayoyi ne saukaki daga wurin Allah subhanahu wataala. Kuma sun ba da labari daidai da yadda abin ya faru, ba ƙari ba ragi. Duk labaran da Qur'ani ya baka, an ka koma wasu littattafai na tarihi na da na wasu addinai daban na al'ummomin da Qur'ani ya faɗi, za ka ga labarin daidai. Saboda ba labari ne da aka kago aka kirkiro ba, labari ne na gaskiya. Allah bai sanya ma Alƙur'ani wani labarin da bai faru ba. Ayoyi ne waɗanda suke kiran mu zuwa ga sanin Allah mahaliccin mu, Allah mai girma. Mu san Allah mai girma, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka te ka nemi ilimi, ka san cewa lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kaji. Saboda ka ayoyin Alƙur'ani suna kiran mu ne mu yi imani da Allah, mu san Allah subhanahu wataala domin mu bauta mishi, kuma mu san Allah da sunayen Allah mafiya kyau. Shi yasa da yawa cikin ayoyin Alkur'ani zaka ga Allah yana rufe su da inna Allah alimun hakim, inna Allah kana azizan hakima, inna Allah kana latifan khabira. Haka sunaye ne na Allah mafiya kyau, wanda Allah ya ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wa darul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce Allah ke da sunaye mafiya kyawu, ku zanki roƙo, ku zanki bautan Allah da su. Ga suna Allah ta'ala yana rirrihe mu wato ƙarshen surori da su, ko kuma cikin aya sai kaga Allah subhanahu wataala yana bayanin wani suna ko ɗaya ko biyu cikin sunayen shi a ciki. Kuma ga suna Allah ta'ala ya jero su a ƙarshen suratu al-Hashr: wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa ar-rahmanur rahim, wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, wallahu al-khaliq al-bari al-musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Ko ga sunan Alqur'ani dai yana sanar da mu waɗannan saboda mu so Allah. Ta haka ne za mu gane Allah subhanahu wataala, kuma mu tsaya mu bi dokar shi, mu bauta mai shi kadai. Da kuma siffofin Allah ta'ala waɗanda suke mafi ɗaukaka, da Alqur'ani shine yake kiran mu zuwa gare su. Siffofin Allah su ne kamar ilimi. Ilimi siffa ce ta Allah. Al'alimu shine Allah masani, siffa kuma shine mi? Shine ilimin. To siffofin Allah madaukaka ne. Duk wata siffa ta Allah, aka ce ilimi to Allah ya san komi. Aka ce izza to Allah ya fi ƙarfin kowa. In aka ce hikima to Allah ta'ala ko cikin mi yana da hikima. To haka duk sunayen Allah subhanahu wataala suke. Basirun, Allah yana ganin kowa, Allah yana ganin komi, da babba da ƙarami, da gundume mai da ɗan miciji, a wurin Allah duka ɗaya ne. Allah subhanahu wataala kuma yana jin kowa, yana jin komi a lokaci ɗaya. To kowace siffa ta Allah subhanahu wataala siffa ce kamalalla, cikakkiya, mafi ɗaukaka. To da ayoyin Alkur'ani suna kiran mu zuwa ga sanin haka, in mun san haka kuma mu yi aiki da abin. Sannan kuma suna kiran mu zuwa ga wato ayyukan Allah subhanahu wataala waɗanda suke kamalallu, cikakki. Su ma ayyukan Allah gaba ɗaya babu tawaya cikin su. Aikin Allah shine kamar halittar sama. Allah ya ce walaqad zayyana samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin wa atadna lahum, ko kuma alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur. Allah ta'ala ya ce Allah ne ya sammai bakwai, wata na saman wata, ba za ka taba ganin wata tserewa ko bambanci tsakanin halitta Allah ba. Amma ka diba ka gani ko za ka gani. Kuma ka diba ka ga za ka ga wata huda ko wata baraka ko tsaga a cikin halitta Allah subhanahu wataala. Sun marje albasara karratayn, sa'annan ka sake mai da kallon ka hasso bi, ka diba da kyau ka gani, kalli sama da kyau ka gani. Yarje ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ganin ka zai dawo yana kaskantacce, ya gashi bai ga komi ba. To haka duk halittun Allah subhanahu wataala suke. Ƙasa ɗin nan ba za ka ga wata matsala ta ba. To akwai matsala da tuntuni ta hallaka mu. Muna tahiya akan ta ba ta rizgawa. Kuma ka diba ka ga yadda jirgin sama ke dakatta.
Darar da ka shiga jirgin sama, a ji hankalinka ga yadda yake sauka, dam yake sauka, komi ba ta yi, ko tsagewa ba ta yi. Jirgin sama Boeing ga mai ɗaukar mutum 1000, ga yadda nauyi, ga kayan kuɗi ya kwaso, amma ya zo ya dankari ƙasa, ka komi ba ta yi. To gadi ba dai bama baman da ake saukarwa a kanta, gwamnati da ke gururta ta duk ta fafashe ta tattarwace, amma kuma mi nan ɗin ma ba za ta lalace ba, daidai inda wannan abin ya sauka nan ne ke lalacewa. Domin mi? Saboda Allah ta'ala ya yi ta halitta mai kyau, ya yi mata cikakkiyar halitta, babu wani wanda ya sai ya bata halittar Allah subhanahu wataala. To da ayoyin Alkur'ani suna kiran mu zuwa ga wannan. Ayoyin Alkur'ani su suka sanar da mu manzannin Allah da waliyan Allah, kuma su ne suka siffanta mana annabawan Allah da manzannin Allah da bayan Allah na ƙwarai, amma ya kai kamar muna ganin su da idanunmu. Amma mun kai imaninmu da annabawa ma ya zama kamar fiye da ma yadda muka yarda da kanmu. Yadda muka yarda da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, duk annaba gaba ɗaya labari ne ya zama mai labari cikakke na gaskiya a wurinmu, kamar gabanmu aka yi, saboda tsananin ba da gaskiyarmu da abin da ayoyin Alkur'ani suka gaya mu. To saboda haka kenan Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan su ne ayoyin littafi, ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma littafi wanda yake bayani. Amma tare da haka a waɗansu mutane ba za su amfana ba da ayoyin Alkur'ani mai girma. Daga cikin talikan mutane ba kowa ke samu shirya da Alkur'ani mai girma ba. Haka ne ko? Ba kowa ke shirya da Alkur'ani ba, 'yan kaɗan ne masu shirya da ba da gaskiya da Alkur'ani mai girma. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce hudan, Alkur'ani shirya ne, wa bushra, kuma Alkur'ani albishiri ne lil mu'minina, ga masu imani. Ma'ana ayoyin Alkur'ani suna shiryar da mu daga bata, suna nuna mana Allah, suna nuna mana yadda za mu bauta mashi, suna nuna mana yadda za mu da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ake cewa huda shine al-ilmun nafi wal amalu salih. Ka samu ilimi mai amfani kuma ka samu aiki na kirki. Ga ilimi kuma ga aiki. Ka san ilimi ba ya da amfani ba aiki da shi. Ba amfanin komai ga ilimi in dai ba aiki da shi, to dama baka yi shi ba.
Gaskiya ne.
Allau qad jahilta, da ka zama jahili da yafi alheri ma, da dibgagge ne kai da yafi. Domin azaba wanda ya sani bai aiki ba ta fi tsanani akan azaba wanda bai sani ba. Shi bai sani ba, kai kuma ka sani kuma ka take sanin. To shi ake ce ma shari'a. Shi yasa Allah ta'ala wurare da yawa ya ce huwa allazi ba'atha rasulahu bil huda wa dini, ko huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce Allah ne wanda ya aiko manzon shi da shari'a, kaji, wa dinil haqq. Saboda haka in aka faɗi shari'a ita kare cikin Qur'ani ana nufin ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. Ga kada ilimi kuma shi ilimin da shi ne kake aiki, to shi ne aikin ƙwaran. Ba ya zama to ilimin ka daban ba kuma wani aikin ka can daban, ilimin daban aiki daban, to ai kaga an yi ba yi ba. To Alqur'ani shari'a ne, ma'ana Alqur'ani littafi ne da yake sa mutane su tashi su nemi ilimi kuma su yi aiki. Saboda haka al'umma Alqur'ani, mutane waɗanda suka ba da gaskiya ga Alqur'ani ba jahilai ba ne, mutane ne masu neman ilimi wurjanjan, dare da rana ba su gajiya. Sa'annan kuma ma'aikata ne, ba ragaye ba ne, ba 'yan zaman banza ba ne, aiki suke yi, aikin da zai ba su gidan aljanna gobe ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle wannan littafin Alqur'ani yana shiryar da mutane zuwa ga hanyar da take mafi daidaituwa. To mu kama Alqur'ani sai mu tsira duniya da lahira.
Insha Allah.
Kuma Alqur'ani bushra ne. Abinda ake ce ma bushra shine labari mai daɗi. Albishir. Wani albishirinka goro, matarka ta mutu. Akwai albishir ciki? Aka gaba labari ne mai daɗi ba.
Na'am.
Hasali ma matarka ta mutu, wanda zai gaya ma in dai kai baka sani ba, sai a yi ta ma kewaye kewaye.
Na'am.
Saboda kana iya faɗuwa ka suma.
Sai an yi ta ma kewaye kewaye, an ta baka haƙuri, ka san rayuwa sai haƙuri. Da abin da ya farko yana da ƙarshe, kuma Allah shi ya kowa, Allah shi ke da rayuwa, shi ai ta ma kewaye kewaye, abin da ba taɓa ba sai ran ya ce wai lahi ake ta wannan kewaye kewaye. Ce to ni dai ba za a ji mutuwa mai gari ga baki na ba. To saboda haka kenan Alkur'ani yana ma albishir. Shi yasa Allah ya ce wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabiran ko ajran hasana.
أن لهم كبيرا.
Waɗanda suka fara gaskiya da Alkur'ani suna aiki na ƙwarai, Alkur'ani na masa albishir cewa suna da lada mai girma, suna da lada kyakkyawa, ita ce aljanna. Saboda haka Alkur'ani yana ma albishir da samun aljanna in dai kayi aiki da shi. To shi yasa Allah ya ce wa bushra lil mu'minina. Qur'ani bishara ne ga masu imani su kadai. Ma'ana ayan Alkur'ani suna shirye da mutane su dora su musu hanya ta ƙwarai, su hau hanya miƙaƙƙiya wadda babu karkata a cikinta. Kuma ayoyin Alkur'ani su ne suke bayyana ma masu imani abin da ya kamata su yi da abin da ya kamata su bari. Suna masa albishir da samun lada wurin Allah subhanahu wataala. Lada wadda ana samun ta ne sakamakon shari'a da aka yi akan hanyar Allah subhanahu wataala miƙaƙƙiya. Da haka kenan Ubangiji Allah subhanahu wataala da ya faɗi masu imani, kama Allah subhanahu wataala zai tambaya su wane ne masu imani, ko kuma kamar wani yana iya tambaya su wane ne masu imani.
Na'am.
Domin masu kirarin imani, masu bugun gaba suna da imani suna da yawa. To duk wanda ya ce yana da imani za a karɓi imani shi cewa shi mai imani ne, ko a'a dole sai an samu wani kwakwaran dalili da yake nuna kai mai imani ne.
Na'am.
Wannan shine gaskiya.
Na'am.
Imani ba ga baki yake ba, a faɗa ne da baki kuma a yi aiki. Shi yasa Allah ta'ala da ya ce wa bushra lil mu'minina, sai Allah ya ce alladhina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsaye da sallah. Kaji?
Na'am.
Sallah ta farilla da kuma sallah ta nafila, su zo da ita da ayyukanta waɗanda suka bayyana, shika-shikanta da sharuɗanta da wajibobinta da ma mustahabbanta. To abin da ake so a cikin sallah suna yi. To su ne masu tsaye da sallah, kuma su zo da ayyukan sallah ɓoyayyu waɗanda suke ciki suke ba ga hili ba. Shine kamar natsuwa. Alladhina hum fi salatihim khashi'un wa inna lakabiratun illa alal khashi'in.
Khashi'un.
Lalle sallah tana da girma, amma ga masu natsuwa ba ta da girma. Sallah tana da wahala, tana da tsanani, amma ga masu natsuwa ba ta da wahala, ba ta da tsanani. To ayyukan sallah boyayyu su ne mi? Su ne natsuwa cikin sallah, ka samu khushu'i wanda shine ran sallah. Sallah tana rayuwa da mi? Tana rayuwa ne da natsuwa. Kakka zo kana sallah a hirgice, ba wani abin sauri ba ne, ba wani abin gaugawa ba ne. Ina zaka? Kana da wurin da yi sallah? Ba ka da abin da yi sallah, amma ka zo kana gaugawa a yi maza a kari. Pop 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 pop. Ai bai kamata ba. Allah ne fa, gaban Allah kake tsaye, kuma kana aiki ba daidai ba, kana barin ayyukan da Allah ta'ala ya ce kai ka kiya, kuma Allah na kallon ka, ka yi tsaye gaban shi kana bauta mashi. Saboda haka amfanin sallah shine natsuwa. Za ka shiga cikin sallah ka kakkaɓe komi, ba ka tunanin komi sai wannan sallar taka, kuma ka kawo tunanin cewa kana kusa da Allah subhanahu wataala. Kuma mai sallah ya zanki lura da abin da yake faɗi da abin da yake aikatawa. To ka zo cikin sallah ka ƙara Fatiha, ka karanta sura, ita kaɗai ce niyyarka, kuma ka ƙaro wata kamanci, saboda hankalinka ya rabu biyu, kana karatun kuma kana tunanin wani wuri, ko kuma kana bin liman, liman ya ruku ka kai tsaye, ko liman ya baro ka cikin sujada, ba addu'a kake ba, kamance sujada ne kai. Ana samun haka nan. Wani sai har liman ya kare karatun Fatiha da sura ya sake ruku, yana can cikin sujada, sai zuwa ce wai ashe sallah ake, bare tashi. To ba a san irin wannan. So ake da abin da kake karanta da abin da kake aikatawa duk kana sane.
Yau ya kamata ka rabu da komi. Mai sallah ya san cewa yana ganawa ne da Ubangiji Allah subhanahu wataala. Ka yi tsaye ne gaban Allah kana ganawa da shi. Dan Allah, da gaban wani mai girma kake, wanda kake sai ya baka kuɗi ko ya ma wata hanya ko ya baka kwangila, da Allah ya za kai eh ta dumi yana ta dumi, kai kuma kana can kana wani tunani. Ya ce wani ko ba kashi wani da kai nake, kai nisa kana can kana wata kai tunaninka, tunda dai mutumin nan har ya zanna tare da kai, to kana can ma kana ta tunanin lalle irin motar wani sai na saye, irin gidan wane. To a ƙarshe sai ka tashi baka da gidan wanan, baka da motar wani. Imana har ya tashi ya bar wurin, kai baka ma sani ba, kana ta tunani ka shi daɗi ya zanna yana ma bayani. Sai ka ƙara tunanin ka dawo hayyacinka ga aya tashi ma ya tashi an gama, ba kai za a ba. Sai ka je ka samu jaki ka sai ko keke, ba maganar mota ake ba. To saboda haka in kana gaban Allah bai kamata ba, bai kamata abin nan ka zanke hita daga hayyacinka ba. Ba ka da kama Allah, ba ka da masoyi kama Allah, ba ka da mai girma kama Allah, ba ka da mai baka kama Allah, ma kuma ka yi tsaye gaban shi kuma kana wasa, kana abin da bai ce ka yi cikin ibada ba. Ai kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa farkon aikin masu sallah da Allah ya tashi yabon sai ya ce alladina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke natsuwa cikin sallarsu. Natsuwa cikin sallah shine kowane rukuni, kowane farilla daga cikin farillan sallah ka yi shi a natse, kana tsaye ka yi natsuwa. Yawwa, baka kallon komi, baka tunanin komi sai sallarka. In ka yi rukuwa haka nan ka natsu, ba kana aza hannuwanka ga gwiwoyi ba, da aza su da ɗaukai su ba. Kaga ba a yi rukuyi ba. Akwai masu wannan yana bugu ma yake, bugun gwiwoyin shi yake, yana bugu yana tashi. Kaga ba a yi ruku'u ba. Ruku'u ba ya tabbata sai ka riƙe ɗan yatsunka, ka kame gwiwoyinka da su. Aƙalla ka kama ka riƙe, aƙalla kenan. To kuma kaga ciki akwai me? Akwai tasbihi da ake yi, aƙalla kuma aka ce ka yi guda uku. To yaushe kai da wannan bugun da kai da tashi dan Allah, kuma da tasowa da sami Allahu liman hamida la Allahu akbar da tare, kuma haka ta yi kasa. Kaga wannan sallah babu nutsuwa a cikin ta. Ba a sallah kuma haka sujada. Kaga wani sujada shi haka tufe ne yake haka, kamar yadda tennis ke tufe haka za ka gani yana. Ma'ana maimakin ba a sujada ta biyu sai an taso daga ta farkon an yi zanni dangalgal. To wani za ka ga haka yake. Ba a sallah haka nan, sai ka dawo ka yi zanni, aƙalla ka yi zanne ko baka ce komi ba, ka zanna sai ka koma. Saurin me kake yi? To wasu kuma suna mafarilla abin nan su riƙe mata natsuwa, amma nafila zai gana ta duk ba bambanci. Kowane Ubangiji Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mi a ciki, ya umarce mu da natsuwa a ciki. Allah ya sa mu dace. To Allah ta'ala ya ce masu imani su ne waɗanda suke tsayar da sallah. Kaji kuma mun ji yadda tsayar da sallah yake. Wa yutuna zakata, kuma su ne waɗanda suke ba da zakka. Zakka ta farilla suna ba da ta ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce a ba su. Mutane guda takwas da Allah ta'ala ya ce a raba masu sadaka, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil fariidatan min Allah wallahu alimun hakim.
Allahu akbar.
Allah ya ce sadaka ana raba ta ga mutane guda takwas.
Na'am.
Saboda idan kai zakka baka raba ma waɗannan mutanen ba, baka yi zakka ba.
Na'am.
Zakka ka bata yi ba. Sai ka raba ma mutanen da Allah ya ce ka raba musu, kuma ka raba musu da daɗin rai, ba da son zuciya ba. Kuma ka ba su abu mai amfani, ka ba su abin da za su kardawa su yi wani amfani da shi. To waɗannan su ne masu imanin da Allah ta'ala ya ce Alƙur'ani mai girma shiriya ne gare su kuma albishir ne. Sai Allah ta'ala ya ce hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su ne waɗanda suke da yaƙini da sakankancewa game da ranar lahira. Mana imani ya kai Inda ya kai da su har suka samu daraja ta yaƙini ta tabbas. Darajar tabbas shine ilimi wanda yake cikakke, wanda ke kaiwa zuwa zuciya kuma ya sa mutum ya tashi ya aiki, shi ake ce mai yaƙini. Mai da Allah ta'ala ya yi ta yaban yaƙini wurare daban-daban. Allah ta'ala ya ce inna hada lahuwa haqqul yaqin, lalle wannan shine haƙƙi na yaƙini, shine gaskiya ta tabbas. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce wa innahu la haqqul yaqin, kuma lalle shi alqur'ani shine gaskiya ta tabbas. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunna aljahim thumma la tarawunnaha aynal yaqin. Da kun san shi ilimi na yaqini, sa'an nan lalle kuma da sai kun gane shi gani na yaqini. To muna da haqqul yaqini, muna da ilmul yaqini, muna da ainul yaqini. Akwai sani, akwai kuma mi, akwai gani, akwai kuma ji. Ka sani, ka gani, kuma ka ji. Mataki na farko shine sani, mataki na biyu shine mi, shine gani, na uku kuma shine mi, ji. Yawwa, an gaya ma cewa kaza idan aka gasa ta, aka barbada mata a ran maji, aka yi mata gashin gargajiya, daɗi ke gare ta. Sai ka zo kai suke ga yanan kana gani, sai ka ce gaskiya ne. In abin ya tsaya nan baka ɗanɗana ka ji ba, yaya?
Sauran.
Wai saura, amma aka kwaro ma aka baka, to shi ke yanzu ka gami ka samu haƙƙul yaƙin. Kada ka mun yarda da aljanna, kuma za mu ganta ranar alkiyama, ga ta nan muna gani. To ba za mu tabbata daɗinta ba sai mun haɗa ciki. To da haka kenan ilimin yaƙini haka yake, ilimi ne cikakke wanda yake kai ma mutum cikin zuciya kuma ya sa mutum ya yi aiki na ƙwarai. To kuma tunda Allah subhanahu wataala ya yabe su ya ce hum bil akhirati hum yuqinun, yaqinin su game da lahira yana nuna cewa suna da cikakken aiki domin lahira din. Wa man arada al akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Duk wanda ya nufi lahira kuma ya aiki saboda ita, Allah ta'ala ya ce to wannan aikin shi ya zamanto abin yabo ne a wurin Allah subhanahu wataala, abin godiya. Da haka kenan duk lokacin da aka ce ka yarda da ranar lahira, to za a ganka kana aiki tukuru saboda ita. Kana ba da ƙoƙari sosai saboda ka tsira wannan lahira, wannan rana, saboda wannan rana rana ce wadda fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Aljanna ce da wuta ga ta nan. To ya za kai ka samu aljanna, ya za kai ka tsira daga wuta? Sai ka yi aiki. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki da sannan Allah zai ga aikin ku da manzon shi, wal mu'minuna, da ma masu imani. Saboda haka aiki yake, shi yasa Allah ta'ala ke ta yaban mu'minai, innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka ba da gaskiya kuma suka yi aiki na ƙwarai. Saboda haka bayan Allah na kirki, bayan Allah ne waɗanda suka yarda da ranar lahira. Saboda haka ba su cuta, ba su zalunci, ba su yaudara, ba su cin amana, babu zamba cikin abinci, ba ƙarya, gaskiya ce tsantsa, riko da addinin musulunci ne. Shi yake nuna ka yarda da cewa gobe za a tashi, domin kana tsoron rana a tashi, ka tashi da hakkin wani, ka tashi da sabon Allah da Allah ya hana ka. To me za ka ce ma Allah bayan Allah ya hana ka? Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce innal ladina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce lalle waɗanda ba su ba da gaskiya da ranar lahira, waɗanda suke karyatawa kenan, kuma suke karyata wanda ya zo da tabbatar da ita ranar lahira ɗin, shine ma'aiki da kuma alƙur'anin da ya bayanin ta. Allah ya ce zayyana lahum amalahum, mun ƙawata musu ayyukansu, fahum ya'mahun. Saboda haka su suke ta ɗimuwa, ba san yadda suke ba, suna bibita fushin Allah subhanahu wataala akan samun yardan Allah. Kaga mutum tukuru musulmi, amma ya zaɓi ya jawo ma kanshi fushin Allah akan yayi abin da Allah zai yarda da shi.
Dare da rana mutum yana ta ta'asa shi, kuma ya san ta'asa yake saboda rashin hankali, saboda rashin imani. Kaga mutum ya dage kuma yana ta yi ba ruwan shi. Duk program ɗin shi gaba ɗaya menene? Shegantaka ce kawai. Tunanin shi gaba ɗaya ba komai sai wannan shiriri ce. Kuma yana ta fatan Allah ya ƙaro, Allah ya ƙara buɗi, buɗi na shegantaka, a ƙaro waɗansu abubuwa na shiriri ta. Har yanzu zuciyar shi ba ta yi saduda ba, yana nan tsaye. To ba a san mutum ya ɗauki irin wannan rayuwa. Ranka ga hannun Allah subhanahu wataala yake, duk lokacin da Allah ya ga dama zai karɓi abin shi. To ka samu wasu mutane saboda rashin imanin su da ranar lahira, wato abubuwa sun juya musu. Ƙarya ita ce gaskiya wurinsu, gaskiya kuma ita ce ƙarya a wurinsu. Duk abin ƙwarai to abin banza ne, duk abin banza kuma abin kirki ne. Saboda Allah mutum ya zaban ma kanshi abin da zai rikita mai hankali, abin da zai gusan mashi da hankali, ka zaɓin ma kanka yin abin da zai haukata ka. Saboda Allah ka sha abin da da ka sha shi kenan ka hita daga hayyacinka, ka hita daga cikin mutane, baka san ina kake ba. Saboda Allah, wannan ai rashin hankali ne. To Allah subhanahu wataala ya ce mutanen da suka ɗauki irin wannan rayuwa, ulaika alladhina lahum su'ul azabi, waɗannan su ne waɗanda suke da mummunan azaba ranar lahira. Allah ya kare mu. Mana suna da azaba mafi tsanani. Ka san azabar duniya karewa take. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Azabar lahira ita ce mafi girma inda mutane sun sani daga azabar duniya. Azabar lahira ita ce mafi tsanani daga azabar duniya, domin ta lahira ba ta karewa. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Mutum baya mutuwa a ciki kuma baya rayuwa. Ita kuma ta duniya ana sassauta ma. Idan aka yi ma ita, aka ba ita, aka ma ita wurin azabtarwa, aka ga jikinka ya tsit, sai a ce ku bar shi har ya farfado. Kuma an ka mutu ba a ci gaba, shikenan. Dama rayuwarka ake nema, to kuma ta kare. Ita kuma lahira ba a mutuwa. To shi yasa Allah ya ce suna da mummunan azaba, azabar da take mafi tsanani, mafi muni, mafi girman azaba. Allah ya kare mu. Wa hum fil akhirati humul akhsarun. Kuma Allah ta'ala ya ce su ranar lahira su ne mafiya asara. Ana Allah ta'ala ya taƙaice asara a cikin su. Me yasa? Saboda sun yi asarar kansu, sun yi asarar iyalansu ranar alkiyama, sun yi asarar imanin da manzannin Allah suka kira zuwa gare shi. Ai mun san asara ko shine faɗuwa. Ashe rayuwar da muke a duniya, ashe sai da sayarwa ne muke. Rayuwarmu da muke yi, in ka hito tun da safe ka tashi, to ka kama sai da sayarwa da kai da Allah. Kuma dama rayuwa ta zahiri wadda muke sayan kaya mu sai da aya ciki akwai faɗuwa, akwai riba. To haka da kai da Allah, in ka ba Allah zaka ci riba, in ka biye ma shaidan zaka faɗi. Haka rayuwar take. Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suka tsaye da sallah, suka ciyar da dukiyarsu daga abin da muka ba su. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan a ɓoye da bayyana ko? Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne suke son su yi kasuwanci da mu, wanda kasuwancin ba a faɗuwa a ciki. Ashe kana son kasuwa wadda ba za ka faɗi ba, je ka karanta littafin Allah, zai ka yi sallah, zai ka ciyar da dukiyarka, zai ka yi ayyukan da Allah ya sanya ka. Kuma Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Allah ta'ala ce lalle Allah ya sai daga muminai rayukansu da dukiyoyinsu saboda Allah zai ba su aljanna. Saboda haka dukiyarka Allah ya sayi ta, amma sai ka sadaukan ma Allah ita fa. Rayuwarka Allah ya sayi ta, amma sai in ka sadaukar. Duk lokacin da aka ce ga wata buƙata wadda za ta amfanin addini da al'umma kuma kana da abun badawa, to kakkai ruwa.
Ko ka saida ma Allah dukiyar kake, Allah ya sayi kuma ka saida. Haka rayuwarka, duk lokacin da za a cewa ga wani abu wanda zai amfani al'umma, ya amfani addini, to ka je ka yi wannan abu, a je a yi da kai ko da baka da abun badawa. Ma'ana ka sai ma Allah ta'ala rayuwarka, shi kuma Allah zai biya ka da mi? Zai biya ka da aljanna. Sai Allah ya bada misali yace yuqatiluna fi sabilillah, suna ta yin fada a cikin hanyar Allah subhanahu wataala, fa yaqtuluna wa yuqtalun, suna kashe kafirai, kafirai na kashe su. Allah ya ce wadan alayhi haqqa, alkawarin Allah ne na gaskiya. Allah ya ce wa man awfa bi yadi min Allah, ka gaya mun wanda ya kai Allah subhanahu wataala cika alkawari. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, saboda haka ku yi albishir da farin ciki da cinikin da kuka kulla da Allah subhanahu wataala. Dalika huwa al-fawz al-azim. Allah ya ce kuma wannan shine babban rabo. To da haka nan Allah ta'ala ya ce waɗannan mutane su ne masu asara, wa hum fil akhirati hum al-akhsarun, su ne mafi asara. Ma'ana su suka fi kowa faɗuwa. A ce ka zo duniya ka shekara 45, 50, 65, 80, amma kuma ka tashi ranar alkiyama ka tafi wuta, ai babu asarari kamar kai. Aikin me kake? Duk shekarun da Allah ya baka, me yasa baka yi amfani da su wurin bauta ma Allah ba? Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Lalle kai zaka karbo alqur'ani ya rasulullah daga wurin Allah subhanahu wataala wanda yake mai hikima masani. Ma'ana wannan alqur'anin Allah zai saukar da shi gare ka kuma zaka karbe shi. Zai sauko ne daga Allah subhanahu wataala mai hikima. Allah mai hikima shine wanda yake aje abubuwa inda suka dace, ya saukar da su masaukansu. To abin da kaga Allah ya shine daidai, ko da kai gare ka ba daidai bane, to daidai ne. Yawwa, duk abin da Allah ya yi to shine daidai. Yanayin nan da muke ciki na tashin hankalin duniyan nan, haka Allah ya so, ba yadda za a yi. Allah ne ke jarraba bayan shi da abin da ya ga dama na daɗi da kuma na wahala. Haka kuma da Allah ya kawo su, ya kawo su daidai da mu. Yawwa, sai mai ta roƙon shi ya ɗauke mana su, su zo su wuce lami lafiya, ba tare da sun taba mana addinin mu ba, ba tare da sun mera mu kafirai ba. Mai ta roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga bala'o'in da ke tare da su, alherin da ke tare da su kuma Allah ya ba mu. Amma shi Allah ta'ala ya aje su ne yadda ya dace. Sannan kuma Allah ta'ala masani ne game da alimin, wato masani ne game da sirrika al'amurra da kuma boyayyen al'amurra, kamar yadda ya san bayyanannin su haka ya san su. To idan alkur'ani ya zamanto daga wurin Allah ne mai hikima masani, shi za mu gane cewa lalle Allah subhanahu wataala ya sa alkur'anin nan gaba ɗayan shi dukkan shi hikima ne, kuma dukkan shi alheri ne ga bayi. Saboda daga wurin Allah yake, Allah wanda ya fi kowa sanin abin da ya dace da shi. Duk abin da kake so na karuwa, na ci gaba, na farin ciki, na murna, to Allah ya yi ka sanin wannan abun mai amfanin ka ne ko mai cutar da kai. Kai baka sani ba. Yau ana iya baka wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Akwai fatan ku ki wani abu kuma shine alheri gare ku. Sai a baka mace, a ce ma uwayenka su ce ita za ka aura, ka ce a kai akwai wanda kake so. To wannan da suka zama ma ita ce alheri, kai ko baka so. Sai ka je ka jawo ma kanka wadda take mafi sharri gare ka. Tunda ka ki sauraron su kuma su ba son ta suke ba, sai ka tana zagin su kuma kai kana son ta ba yadda za ka yi. Tana zagan ma uwaye. Ka ce an yi tuwon sallah a hidda a kai musu, ta ce ba ta hiddawa, gidansu za ta kaiwa, ba ta kaiwa gidan su kattan banza. Ɗan ka sha. Da yanzu ka kawo waccan ba sai ka gaya mata ba. To da haka Allah subhanahu wataala shi ya san alherin bawa. Bawa bai san abin da yake alheri gare shi ba. Allah ta'ala ya kaddara mana alkhairi duk inda yake. Kuma Allah subhanahu wataala ya kare mu daga bala'o'i gaba ɗaya. Na'am.